Idan an ce namiji wawa ne a gaban mace, wallahi yawancin maza suna musanta, suna cewa ba haka ba ne. To ban zo nan da mu yi wannan musun ba. Amma ka san da cewa za ka iya ka gama jima'i da matanka, ta gama maka kukan duniya, ta gama rufe ido tana wash ash waye, har ka tashi akan ta, kai kana tunanin kai wani shege ne, kai wani abu, ka san bata yi komai ba, kawai tana kallon ka. Wai kuma za ba kwa sai ku tambayan kanku me yasa za ku gan wai za a kama matan aure da mai gadinta? Ba kwa mamaki ku gan mace ta kai ta kawo, amma wanda take kula sai a hankali. Ba komai ba ne, darajar zalmalulinsa ne. Shi yasa na ce mace sai ta so ka santa za ka santa wallahi. Kawai ka bar mace a yanda take. Akwai wannan kunya da idan kuka gama sex da matanka ko budurwanka, ba za ta ce maka, "My husband, you did not satisfy me very well" ba. Amma ni on behalf of my business, kun gane, zan iya in gaya muku me mata suke so, me ba sa so. Shi sex is not all about babban dick. Shi sex is not all about daɗewan. Shi sex is not all about dick ɗinka yana da girma. Kawai sex is all about me matata take so, me weak point ɗin matata, me zan taɓa a jikin matata. Ina amfanin sex ɗin da za a yi 30 minutes, 30 minutes akan mace, amma mace bata kawo ba? Ina amfanin shi? Gwamma a yi na 1 minute ta kawo, kuma kai ma ka kawo, shi ne sex. So mata da dama suna fooling ɗin maza, which wallahi tallahi kuma in ka gaya musu they are fooling them, wallahi ba za su yadda ba. Amma ni na sani, saboda ni in makaran kaina mace baka kawai ka barta wai a wallahi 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 yawancin kukan na ƙarya ne, saboda in daɗin ma ya zo za ka nemi wannan kukan ma ka rasa. So akwai mata da dama da mazansu, mata da dama da suke zuwan Queen Sadi Skincare suna kawo complain, "Oh, sai ya dawo wani sa'i ma idan ina romance da mijina, kafin nan ma a shiga headquarter sai ya kawo. Me zaki bani ma mijina?" Kafin fa a shiga fa ya kawo. Ko wani zai shiga amma kuma sai a hankali, abun babu ƙarfi. To in ka ga namiji yana fama da irin wannan, to matsalan bai wuce ɗaya, biyu, uku ba ne. Kana fama da matsalan sanyi, basir, kasala. Shi sanyi ba abin da ba zai iya yi wa ɗa namiji ba. Amma akwai yawancin ku da kuke shan wasu magani wanda yake sa ciwon kai, wanda ba magungunan gargajiya ba ne. Na farkon, idan kuka tashi yin sex sai ku kawo da sauri. Na biyun kuma sai ku yi awa 1, awa 2. Bari in gaya muku, babu macen da take son haka. Yakin Badar ne? Haba, awa 1? Sex is just for pleasure. Ba wai cin abinci ba ne ko wani abu. Sai ka gansu suna prouding a majalisa. Ah, ni da ka ganin nan a first round bana kawowa da sauri, amma a second round wallahi ina iya in yi awa 1, in yi awa 2. Babana, ka riƙe second round ɗinka ba masu. Abin da muke so a nan shine ka san weak point ɗina. Menene weak point? Ka san inda za ka taɓa jikina. Akwai Rashida, akwai Fatima, akwai Sadiya, akwai Halima, akwai Amina. Maybe Amina tana son a taɓa mata mama. Maybe Rashida tana so a mata kiss. Maybe Halima tana so a yi mata sucking. Maybe wancan tana so a shasha. Kowace mace da weak point ɗinta, babana. Try and know her weak point. Kuma ka tabbata idan za ka yi sex da ita, make sure you satisfy her. Ka tabbata ka kawo. Shi yasa yawancin mazan ko da an rabu da su baka jin ɗar. To ta ina za ka yi missing ɗin mutum? Akwai wata da idan ko da a ce rabuwa ne zai kawo tsakaninta da mijinta, she will be thinking wa zai mata abin da yake mata. Saboda wancan abin gaskiya kafin nan ka samu wanda zai seta ka daidai yadda kake so, to sai namiji mai wayewa, mai exposure. Wallahi ba kowa ba ne. Kawai in ka bar su wasu mazajen da ba su da exposure, maybe iyakansu daga ƙauyensu sai ƙauyensu, ba su taɓa tafiya zuwa ko ina ba, za ce kaman ko katon dick ne ko girman shi, ko ka daɗe ka hau kan mace kaman doki, kaman a no, ba a haka. Ka san me weak point ɗin mace, ka san me za ka taɓa mata ta kawo. Namijin da ya kai ya kawo a gidansa shine zai tabbata sai matan ta kawo tukuna ya kawo.
Amma wasu mazan fa babu ruwansu. Mata, we dey see shege o. Babu ruwansu, su dai kawai su shiga su kawo su fita. Su shiga su kawo. Wani ma sabagen rashin mutunci, babu romance. Hakanan zai shige ki, baki kawo ba, irin wannan ni'imar na macen nan. Kawai ya taso daga sallan asuba ya zo garam ya shiga. Shi dai kawai ya kawo ya tashi a kanki. Maza, ba a haka, mutuncin ku raguwa yake yi. Me yasa za ku ga namiji bai kai ba, mace tana mutuwan sansa, a rasa ko menene? Ya san kansa akan gado. Akwai wasu maza kuma suna tunanin idan suka fara romancing din mace ta dan fitar da yauki, su suna tunanin kamar sun yi bura uba ta kawo. Baba na, ba ku yi bura uba ba, kuma bata kawo ba. Wannan yaukin da ta cire a farko shi ake ce da shi ni'ima. Ni'iman ya mace kenan, wato mace mai daɗi, mace mai ni'ima. Amma kawowa sai ka kai mata. So idan ka san kana fama da matsalan sanyi, basir, kasala, kankancewan gaba, kuma idan ka je ka taɓa matanka bini bini ka kawo, babana, ka garzaya ka zo gurin Sayyida Sadiya Haruna a Queen Sadi Skin Care mu baka this our one and only traditional manpower, which is very good with zero side effect. Wannan manpower, duk wani sanyin da yake maranka, babana, zai yi flushing ɗin shi tas tas ya tafi. Kuma maganin gargajiya da zai zauna a jikinka da ba zai baka kunya ba akan gado. Sannan idan ka zo ka siya wannan, kar a barka a baya, ka tabbata ka hada da wannan zalmalulu na delu, saboda wannan zalmalulu na delun nan duniya ne. Yana ƙara ƙarfin mazakuta, sannan yana hana namiji ya kawo da sauri. Idan ka zo ka haɗa wannan combo, babana, kuma aka zo aka ƙara maka da wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai ka gode mu. One thing about maganin mu shine maganin mu babu tsada, da talaka da mai kuɗi duk zai iya siya. Daga 15,000, 13,000, 85, 5,000, 35, har na 35 akwai. Za mu iba maka. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Kwastomominmu da suke siya magungunan nan a gurinmu sun san kyansa da ingancinsa. So maza, wannan free advice ne na baku a wannan bidiyo nawa. Kun gane? Mace tana iya ta yi fooling ɗinka ta ko ina, ka tashi a kanka, ka tashi a kanta, ta san matsayinka. Wannan ihun ina ina, wallahi na ƙarya ne. I'm talking based on experience. So maza, dan Allah, in ka san ka aure mace, dan Allah ka iya kanka. Yawa, kar ka bari ka sake ta raina ka. In ka ce, "A na farko bana ka da wuri, amma na biyu ina da." Baba na, ba ma san na biyun ba, mun ce kar ku na biyun ba, ku yi, amma na farkon it means a lot to us. Kuma ku san weak points din mu shine damuwa mu. Ga wanda yake so ya siya wannan manpower, yana iya tuntuɓe ni direct ta WhatsApp da wannan number. Direct ni za ku yi magana. In ba da number nan ba, kar ma ka sake ka yi magana da wani a WhatsApp. Number shine 08063303709. Sai kun zo masoya, and I love you all. Bye bye.